Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna maku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Sannan kuma barka da kasancewa a wannan rana mai tarin albarka. Kamar yadda aka gani kuma kamar yadda aka sani, insha Allahu, wanda duk ke bibiyar wannan gida ya san komai yake tafe da shi, komai aka ƙunsa game da tafiyar wannan gida. To insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fitowa da wannan muhimmin sirri, wanda sirri ne na kasuwanci babba insha Allahu, wanda duk ya yi aiki da shi bi iznillahi ta'ala zai ji daɗin shi ƙwarai da gaske sosai da sosai. Kuma insha Allahu za a ga fa'idar shi bi iznillahi. Ba sai kana kasuwa ba ko sana'a kake, to insha Allahu ka yi wannan sirri ka gani, Allah zai buɗa maka. Idan sana'ar hannu ne ko irin aikin hannu ne kake yi haka, to insha Allahu Allah zai ma buɗi na alkhairi bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda kuke gani, insha Allahu, ana samun farar takarda. Insha Allahu idan aka samu farar takarda, to bi iznillahi ta'ala sai a ainifin rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi haka. Za a buɗe tsakiyar nan inda babu sunan komai. To insha Allahu a nan wajen ake so a sanya buƙatar abin da ake so insha Allahu. To bi iznillahi ta'ala in an yi haka, Allah zai ba da nasara, zai ba da mafita a cikin abin da ake nema insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala, ba iya nan bayanin sirrin ya tuƙe ba. Idan an buɗe wannan tsakiya ɗin kamar yadda kuke gani, insha Allahu idan jama'a ake so za a sa annasu, idan kuɗi ake so za a sa almalu, idan kuma arziki ake nema za a sa rizku. Ko insha Allahu ta'ala, sai a yi karanta wannan sirri da kuka gani na Ya Sari'u Ya Wahabu wanda kuka gani a ƙasa, a ƙasan hatimin, to shi za a karanta 4477. Haka za a karanta shi, Ya Sari'u Ya Wahabu. Insha Allahu 4477. To bi iznillahi ta'ala, to in ka kammala wannan sirri insha Allahu, amma duk in an yi wannan lazumi, shi lazumin sati guda ake yi. Duk in an yi shi insha Allahu a samu ko waina ko ƙosai a yi sadaka, to in Allah ya yarda za a ga jalabi insha Allahu. In ma Allah ya hore maka kana da iko, to son samu ka samu farar kaza ko farin zakara sai ka yanka ka yi sadaka da naman, bi iznillahi za a ga buɗi. Kamar yadda ake gani dai insha Allahu muna ta ƙoƙari domin 'yan uwa su fa'idantu da waɗannan al'amura masu girma insha Allahu. Kuma ga masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka yanda muka sanya ta insha Allahu. Saboda 'yan uwa, wannan sirri da kuke ganin shi sirri ne muhimmi kuma babban sirri ne ƙwarai kau insha Allahu. Daga nan dai muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu a goron Juma'a kenan insha Allahu.
Za mu haɗu a cikin muhimmin sirri na li'ilafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.